Malami haka nan. Karatun qawaidi zuwa muktasar, wallahi baka zama malami. Za a ce ma ka san mazhaban Malikiyya, ka zan malam, wallahi sai ka karanci hadisai, ka karanci Hanbaliya, Shafi'iyya, Hanafiya. To yanzu sane kake a Malikiya an ce kaza, a Shafi'iyya wannan matsala ta ko kaza ce, sannan a sunnan Annabi kaza ne, to za ka yi ta. Amma da ka karanci wannan, malam Malikiya kake guga, wallahi ba malam kake ba. Ka ji wanga, ka gani ya karanta, sannan ka ji yadda ya shiga ko fikihun shi ya fara gidansu, shi ya gada gidansu, ya hadda Qur'ani, ya karanci fikihu na Malikiya, sannan ya kara gaba wajen Malam Jibrilu ya karanci Sahihul Bukhari, wani malamin Mali ya karanci Muwatta ta Imamu Maliku. Sai ka yi wannan, samu tauhidi, ka samu aqida, ka duka funun da addini ke tabbatuwa da su, sai ka karance su, ka fahimce su, ka karanci littafan da ake karatu na sanin wajibi, sannan ake ce ma malam. To kaga za a samu matsala. Ka yi karatun Malikiya shi ɗaya ka sani, kana ta guga shekara 30, sai a kawo ma wata magana babu ita gaba ɗaya daga ƙawa'idi har muktasar babu, sai a ce ma Annabi na kaza, sai kai ta haushi, wallahi kaza, sai ka ƙare malam, sai ka ji ɗaya an karanto hadisi an ce daga manzon Allah, kuma yana da Bukhari na Muslim. Shikenan sai mutum ya rasa yadda zai yi kai. Ka ji wani mutuwa za ka yi yau ka a ganka ko ya za ka yi? To yan mutum ba Allah yake nufi ba, sai ya rinka kare kai, yanzu bai kare a makin ya ce eh, hadisi ya inganta. To ya gare to illa ce shi ke damun mutanenmu da ai magana ce to mu Malikiya muka, to ga kakanninmu nan na magana, ka ji in yi magana ce ma a Bukhari an ce kaza. Allah ya datar da mu. To wannan kenan. Kaga abinda ake nuna ma gaggauta wannan, mu a mazhaba ta Malikiyya gaggautawa wurin wankan janaba menene? Farilla ne, yana cikin farillan wankan janaba. Mujaddadi sai ya ce maka fil gusuli at-ta'jilu, fil gusul ya ce maka nadaban. Kaga ana so a yi wannan, ba wancan babu ba, ijtihadi ne. Kamar ka ce malam missa ka ce ana gaggautawa wurin wankan janaba.